Zan iya cewa kaka kara kaka. Eh, saboda an bani maudu'in da wallahi ba dan da'a ba ba zan yi ba. Ya da'a ce, an riga an mana tarbiyya. In dai ba giya aka ce ka je ka sha ba, ko zina, ko sata, ko kisan kai, kai ka roki Allah ya baka dacewa. Amma wannan maudu'in da aka bani, tun ran da aka bani razana nake in na tuno shi zan zo in tsaya a gaban al'umma in yi bayani, saboda dalilai biyu zuwa uku. Na farko dai, an ce muhimmancin siyasa da zaɓe ga al'umma. Na farko dai, ina siyasa, amma ni ba ɗanta ba ne, amma ina yi don ta shafi addini na. E, kuma ƙila ba ni da jam'iyya, amma ina siyasa a matsayina na ɗan ƙasa musulmi ina yi. Na biyu kuma, wannan maudu'i ne da yake buƙatar mutum gogagge wanda ya ga shekaran jiya da yardar Allah, ya ga siyasar jiya ta yau ma da ake yana gani. Wala Allah ya san abin da Bature yake cewa nook and crannies, shige da fitanta, ya riga ya sani. Shi ya dace ya zo ya tsaya a wannan. Sai abu na uku wanda ya fi biyun nan girma, wannan maudu'in yana buƙatar mutum faƙihi, mutumin da ya kwankwaɗi madara ta ilimin addinin Musulunci, ya sha ta ratsa jinin jikin shi har tana ɓuɓɓugowa ana iya gani. Ga ilimin fiƙihu, ga ilimin usulul fiqhi, saboda ƙadaya ne da za a mustanbata, ƙadiyoyi ne da aka cicciro su daga wajeje har ya zo ya halatta mana abin da muke yi ɗin nan. Tunda mu tafiyar mu, alhamdulillahi, ba tafiya ba ce ta wasu da suka sa wa kansu suna cewa su ba za su yi zaɓen ba, amma kuma idan an zo an kafa gwamnati sai ka gansu sun zo suna neman alfarma. Su sun ce ma tsarin da ya zo ya ce a yi zaɓe, a yi jam'iyya, a yi waye, sun kira shi ɗagutu. Amma kuma in ka zaga bayan fage za ka gansu sun je suna neman alfarma, ana musu alfarmar, kuma har sun samu sake ma, sun samu layi, har akan ba su ayyuka manya-manyan mukamai a ƙasar nan. To kaga wannan yana buƙatar lalle a samu mutumin da yake gogagge ne dan ya fito ya wa mutane jawabi: mecece siyasan nan, menene zaɓe, kuma menene alfanun shi ga mu musulmi da muke rayuwa a cikin wannan ƙasa. Kafin in fara karanta takardata, zan yi matashiya kamar haka. Ba zan kalli siyasa da zaɓe a matsayin meta kundin tsarin mulkin Najeriya ya tattala ga zaɓe da siyasa ba, kuma ba zan kalli zaɓe da siyasa a matsayin dokokin hukumar zaɓe ba. Ba zan kalli wannan ba, saboda ba layi na ba ne. In na ce zan shiga kuma na yi shishigi. Abu na biyu, ba zan kalli zaɓe da siyasa ta ɓangaren jam'iyyun siyasa ba. Wala Allah dokokin jam'iyyar APC sun saba da dokokin jam'iyyar PDP, na jam'iyyar PDP sun saba da jam'iyyar PRP. Wala Allah wannan haka ne, ban yi bincike a kai ba, amma kila a samu bambanci a dokokinsu. To ba zan kalli wajen ba saboda ban sani ba. Takarda ta me za ta kalla? Za ta kalli siyasa ne da tabarau na Musulunci. Shin ma kai yanzu musulmi da ake ƙoƙarin a nuna maka muhimmancin siyasa, kana da wani juzur tarihi ne, kana da wani juzur ne Islami da ya tabbatar maka da cewa akwai siyasa a addinin ka tun farar safiya? Ko a'a, tunaninka yana baka cewa ne sai da Bature ya zo ƙasa da shekara 250 da Amerika ta kafa demokuraɗiyya a ƙasarta shine har aka fantsamo maka, shine yanzu kake tunanin kana siyasa saboda Amerika ta fara? Mun fahimci gabar? Kana da tarihin siyasa a addinin ka tun kafin a yi Amerika ko baka da shi? Zan kalli wannan abin. Kana da tarihin zaɓe a cikin addinin Musuluncinka kafin a zo a yi hukumar da wace ce lokacin Shagarin nan, akwai tana da suna NECO ko INEC ko ma wane suna za a bata, kana da irin wannan kwatankwacin wannan abin a addininka na Musulunci ko baka da shi? Zan kalli wannan da izinin Allah. Abu na uku, takardata za ta kalli, to idan kana da tarihin siyasa a addininka, kana da tarihin zaɓe a addininka, to shin menene hukuncin yanzu kai yanzu ka participating, an tusharika musharaka fa'ala, ka yi participating actively a cikin zaɓe da siyasa? Shin kana da wani nassi na shari'a ne da yake goya maka bayan haka ko baka da shi? Idan ko kana da shi, takardata a ƙarshe za ta yi nuni ne da alfanun da za mu iya samu idan mun shiga wannan tsarin da yanzu dokar ƙasa ta tabbatar mana a matsayinmu na 'yan ƙasa, cewa kana da haƙƙi ka shiga jam'iyya kaza, ka nemi matsayi kaza. Sannan kuma mu ji menene, wani irin rigingimu za mu jawo wa kanmu, za mu siyo wa da kanmu da kanmu idan muka ƙi shiga harkar siyasan nan ko muka ƙi shiga tafiyar zaɓe. Za mu ji wannan. Ku taya na addu'a a matsayina na ɗan almajiri. Ni ba almajiri ba ne, ni ɗan almajiri ne. A matsayina na ɗan almajiri, Cikin wannan tafiya mai wahalar gaske, akwai tuddai a gabana da zan tsallaka su. Ina neman addu'ar ku, Allah ya bani ikon tsallaka su. In na tsallaka kuma, kar in yi tuntuɓe a ƙarshe in na gama tsallaka su. Allah ya ba mu dacewa cikin abin da za mu faɗa. Takarda ta akwai muƙaddima a ciki, wanda godiya ce ga Allah da yin salati ga fiyayyen halittun Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayen gidan shi, gidan Aliyu, gidan Aqilu, gidan Ja'far da gidan Abbas, da sahabban shi manya-manya, daga cikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu da sauran sahabban shi ma duka gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu daraja, da dukkan sauran mutanen kirki da suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, sanin kowa ne a cikin mu cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta fa gini ne akan a fahimci Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata, a sanya su cikin aiki, kuma a gayyato wasu wanda ba sa aiki da alkitabu wa sunna su ma su dawo kan doron alkitabu wa sunna, domin abin da zai tsirar da kai kadai a gaban Allah ranar tashin alkiyama shine a same ka kana cikin zumrati atba'in nabi sallallahu alaihi wa sallama, kana cikin gungun jama'ar da suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da suna raye a nan bayan ƙasa. To wannan ƙungiya mai albarka, aikin da take yi kenan sama da shekara 40, wanda ya assasa ta Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah ya kai haske kabarin shi. Jagora a yanzu kuma Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya, mun gabatar masa da addu'a ta alkhairi, Allah ya ƙara masa hasken ƙirji, da sauran masu taya shi dan gabatar da wannan aiki. Wannan majalisa ta majalisar matasa, wa'azin matasa, kwamitin wa'azin matasa, shi ma muna gabatar masa da addu'a ta alkhairi a ƙarƙashin shugabanta Alhaji Murtala Idris Sa'id Malwa. Muna gabatar masa da addu'a ta alkhairi da shi da sauran 'yan majalisun gaba ɗaya. Allah ya ba su ƙarfin gwiwar yin wannan aiki, ayyuka da suke gabatarwa kusa ko nesa, Allah ya karɓa musu. Wannan takarda da za a gabatar yunkuri ne na ɗan almajiri, ɗan ɗan almajiri, abin da zan gabatar. Don haka dan Allah, in ka ji na yi tuntuɓe na samu zambiya, karkata da hankalinka, wallahi ɗan almajiri ne, kar ka samu damuwa. Ina dai koya ne, kuma ina fatan insha Allah zan iya kan in koma ga Allah. Don haka abubuwan da za ta tattauna a ciki na faɗi wasu a baya, amma yanzu bari in bi shi a gurguje insha Allah, tunda an bani awa ɗaya. Nukuda ta farko da takarda ta kalla ita ce mafhumu siyasa lughatan wa istilahan. Idan an ce kalmar siyasa, shin kalma ce bahaushiya ko ba fulata na kalma ko ba barbariyar kalma ce ko kalma ce ta asalin yaren Birom ko a'a, mecece kalmar siyasa idan an faɗe ta? Kalmar siyasa, idan ka duba littattafan luga irin su littafin Maqayisul Luga na Ibnu Faris, in ka duba irin su Lisanul Arab na Ibnu Manzur, in ka duba irin su Tajil Arus, in ka duba irin su Al-Mukhassis Ibn Sida Al-Andalusi, dukan dai al-ma'ajim, dictionaries, lexicons da aka rubuta sama da shekara 800, 1000 da suka wuce, sun yi tanawulin wannan kalma. A ina Bahaushe ya same ta? Ya same ta ne saboda alaƙar shi da addinin Musulunci, saboda alaƙar shi da rubuce-rubucen Larabawa, sai ya samu kalmar siyasa. In Balarabe ya ce maka siyasa, me yake nufi? Kalmar dai wasu sun ce asalinta ta tarakkan min thalathati hurufin, ko sawasa ko sayasa. Ba zan je in tsawaita bayani akan nan ba, zai ɗauke mu mu shiga wani lungun. Amma dai almuhim, idan an ce kalmar siyasa, asalin ta sasa ya susu ne, ya jagoranta kuma yana jagorantar mutane. To wannan kalma ta zo da ma'anoni da yawa a cikin harshen Larabci. Wani lokacin kalmar sasa ko siyasa tana nufin ɗabi'ati shakhs. Idan mutum yana da wata ɗabi'a, ko saurin fushi ko yawan fara'a ko yaye, sai a ce masalan alibtisamatu susuhu, wato shi ɗabi'ar shi, halin shi kullum shine kawai ka gan shi yana da sakin fuska. Wannan ya zama masa siyasa, ya zama masa wani abu da ya zama masa a jikin shi ne, kullum yana yi kawai. Wani lokacin kalmar siyasa tana nufin asiyadatu bi tawallil amri wan nahyi, a baka shugabanci a matsayin da kana da umarnin ka, kana da ƙarfin da zaka ce ayi abu ayi da izinin Allah, kuma kana da ƙarfin da zaka ce a bari a bari da izinin Allah. Wannan ma a harshen Larabci wannan ma'ana tana ɗaukar siyasa. Wani lokacin tajribatul amrayni an yaliyal umura wa an yatawalla alaihi. Wani lokacin kuma abu ne guda biyu za a kawo maka, dukkan su masu kyau ne, amma a nuna maka ɗaya ake so ka yi amfani da shi. To wannan damar da ka samu na zaɓen mafi kyau ka yi amfani da shi, wannan ma siyasa ne. Wala Allah idan aka kawo maka fura, fura ba a sa gyaɗa a ciki ba, fura da nono, wannan kuma aka kawo maka fura da nono, in ka zaɓi mai siga mai gyaɗa a ciki, in an tambaye ka za ka faɗi dalilinka. So wannan Process ɗin da ka bi, wannan abin da ijra'at ɗin da ka bi na zaɓen waccan furar ka bar wannan, abu ne na siyasa. Ka yi itimadi ne akan wasu abubuwan da suka bayyana maka, wannan kana ga alherin ta yafi wannan. Wani lokacin tasarrufatul wulati fi ra'iyya, ya ce shugabanni suke da iko Allah ya ba su, suke juya harkokin gwamnati. Yau a ce an gina asibiti, gobe a ce an yi waye. Wannan damar da Allah ya ba wa shugabanni akan talakawa, shi ma ana kiran shi siyasa. Wani lokacin ta hayyatin ra'il umura wa tarwidi halin ra'iyya. Wani lokacin kuma a'a, shugaban ne zai zauna a ofis ya tsara me yake so yayi a cikin wata 6, ya tsara me yake so ya gudanar a cikin watan Ramadana, bayan watan Ramadana lokacin aikin hajji. Tsare-tsare da shugabanni suke, shi ma ana kiran shi siyasa. Wani lokacin kuma alqiyamu ala shay'i bima yuslihuhu, ka zo ka tsaya ka tabbatar da cewa abin da ya fi dacewa a wa talakawa shi aka yi a matsayinka na shugaba, shi ma wannan ana kiran shi siyasa. Duka wayannan ma'anonin fa a iya harshen Larabci ne. To amma wani malami daga cikin malaman gida Najeriya nan, marigayi Sheikh Adam Abdallah Ilori, ya yi wasu baitota masu ɗan jan hankali. A mun haƙuri, zan karanta su mu fassara a gurguje. Yake cewa: sasa yasusu sa'isun masusu, siyasatul gharbi hiyal kabusu, siyasatun asasu hal fulusu, siyasatun tuskanu fiha susu, siyasatun laysa laha qamusu, astaghfirullah laha qamusu, qamusuha qanunu hal ma'kusu, yashrahuha liqaumiha bolisu, bunuduha zawrun kaza inkisu, amla lahum bunuduha iblisu, nizamuha muhaddajun mankusu, tariqatul ghawga'i wat talbisu. Yace siyasa, wannan baitocin da ya kawo ya kalli siyasar da malam Bature ne ya kawo mana. Ina kawo ta ne a nan don in yi shimfiɗa lokacin da zan zo in gabatar mana da menene siyasa addinin Musulunci, sai ka sanya guda biyun ka musu ka sa su a skeli. Ya ce sasa ya shugabanci mutane, yana shugabantar mutane, shine shugaba, masusu wanda ake shugabanta. Ya ce siyasatul garbi, siyasar da Bature mai jan kunne, biri sarkin barna ya kawo mana, hiyal kabusu, ta yi kama da idan mutum kana mafarki ka ce ga wata kura ta biyo ka ko zaki, ka tashi ka ji ka duk ka gaji, kuma ka farka ga ka kai kaɗai ne a ɗaki. To na abin da yake baka tsoro shine alkabus. Ɗazun nan Dr. Idris Abu Shari'a yake gaya mun cewa alkabus irin wayannan ne, kuma muka bincika muka tabbatar da haka. Yace siyasatun asasu halfulusu, ita siyasar da buri sarkin barna ya kawo mana, asasu halfulusu, wai sai in kana da kuɗi ne zaka ci zaɓe. Da gaskiyarka da amanarka da ƙoƙarinka da duk abin da kake da shi na wanda Musulunci ya ce bawa ya tattala, in kana da shi, wai a tsarin siyasar malam mai jan kunne shi ba za ka ci zaɓe ba. Ya ce siyasatun tuskanu fiha susu, wata irin tsarin siyasa ce wanda shi aka zaɓen zai samu nutsuwa ta hanyar yasta'thiru bil amwal, dukiyarku da aka ce ba ku ruwa ya muku asibiti ya waye, sai ya je can ya makale shi kadai, daga shi sai iyalan shi, abin da kuke fama da shi a ƙasa bai sani ba. Ya ce siyasatun laysa laha qamusu, ya ce wata irin siyasa ce wanda ba ta da dictionary, ba ta da kamus ɗinta, ba ta da mu'jam ɗinta, ba ta da inda za a je a lalubo mata ma'anoninta da za su kawo ci gaba a cikin jama'a. Ya ce astaghfirullah laha qamusu, ya ce a na yi kuskure, ina neman gafarar Allah, tana da kamus, tana da kundin tsarinta. Ya ce kamusu ha qanunu hal ma'kusu, inda take samo dokokinta dai shine qanunu hal ma'kusu, a dokokinta wanda suke yi ma'akusu sun juya baya ne. Sai a ce an ba ɗan adam haƙƙi a demokuraɗiyya, in ma ya zagi Allah sai a ce muku wai yana da haƙƙi, yana da freedom of religion. In yau yana sallah, gobe ya ce ya daina sallar. Kai dai ka san a matsayinka da ka gamsu da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka san wannan tafiyar ba kai a ciki. In an ce kana da yanci fa, ba yanci ake gaya maka ka je ka kafircewa Allah ba. Yace yashrahu hali qaumiha bolisu, police su ne masu ƙoƙarin ɗabbakar da dokokin da suke cikin kundin wancan tsarin. Ya ce bunudu hajarun kaza in kisu, manya-manyan items ɗinta, abubuwan da suka tattaro shine jaurun, akan samu zalunci fi aglabil ahayin. Sai a ce mutum wai in ya kwashi kuɗin kuwa yana da immunity, yana da kariya, amma wancan kuma in ya saci kaza sai ka ji an ɗaure shi shekara 3. Wancan kuma ya saci dala biliyan 10, sai a ce wai a'a, a sakin layi na bakwai da na takwas da na waye yana da yanci a ba da belin shi ya ci gaba da rayuwar shi. Yace kaza in kisa, haka nan ma juya al'amuran abubuwa, ruwan sha, asibitocin mu ba su sanya muke ba. Amlalahum bunuduha iblisu, ya ce babban malamin su shine shi ya gaya musu wannan ka'idojin su dinga yi. Yace ne zamu ha muhaddajun mankusu, tsarin ta an mai rotsi aka kuma a karkace yake, ba daidai yake ba. Tariqatul gawga'i wat talbisu, hanya ce ta rudu da hanya ce ta ba da abubuwa a kaikaice, ba a ba da abubuwa daidai. Amma fa a wancan tsarin, amma mu a tsarinmu na Musulunci, ka jira ka ji.
Abin da yasa na kawo wannan baitocin shine dan in shajja'a mu musulmai mu tashi mu shiga siyasa. Kwaɗan da yake cikin siyasa a yanzu bai haramta mana mu musulmai mu tashi mu shiga. Idan muka shiga muka yi yawa, da izinin Allah za a gyara. Lokacin da buri sarkin barna ya zo Najeriya ya ce sai dai a halatta auren jinsi, a halatta maɗigo, Allah ya taimake mu da wakilanmu na kusa da na nesa na Abuja suka tashi suka yi tsayuwan mai daka, suka ce wannan kan ba za mu karɓa ba. Ka ga fada ba namu da yanzu an mayar da shi doka, ƙato ya auri ƙato ɗan uwan shi, mace ta auri mace, abu ne da hankali ma ba zai taɓa karɓa ba. Amma saboda shi biri sarkin barna bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a wajen shi wannan yanci ne. To idan ba mu tashi mun shiga ba, kaɗan kaɗan ɗin da muke shiga muna kawo canji kaɗan kaɗan. In muka riƙe hannunmu, wallahi tallahi wata ran irin wannan zaman da muke ma sai a ce muna jawo public disturbance. An sa ansa kuwa tana damun makoci, shi yanzu kiɗa yake ji, kai ka zo kana ce mai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, sai kai ka ƙara, sai a zo a tafi da ni a je a kulle ni. To in ba mu shigan ba, ga ƙofa ko ɗaya daga cikin ƙofofin da muke buɗewa kanmu. Sai gaba ta biyu, al-intikhabu, zaɓe. Kalmar al-intikhabu mushtaqqa min thalathati hurufin na khaba, zaɓi, ka zaɓi abu. Malam Ibnu Faris yake cewa kalmatun tadullu ala ta'azzumin, kalma ce da take nuna an kawo maka ne abu fiye da ɗaya, amma kai amfani da ko tabashir diniya ko tabashir aqliya ko tabashir insaniya, ka zaɓi wanda ya fi inganci a ciki. A addini dai ba ranar da za ka gamsu Allah guda biyu ne, ba wannan rana a rayuwarka. Ba ranar da za ka ji a zuciyarka cewa kana tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rage saƙon Allah, babu wannan a cikin zuciyarka. Amma yanzu da za a kawo maka shinkafa da miya da shinkafa da wake da man gyaɗa, wala Allah zuciyarka za ta karkata ɗaya saboda wasu dalilai da kai ka fi sani. To wannan ma'ayir ɗin da ka ɗauka ka zaɓi wannan ka bar wannan, nau'i ne na zaɓe. Ya duba ala ta'azzum, ka fifita ɗaya ne akan ɗaya saboda wasu dalilai. Malam Ibnu Manzur yake cewa kalmar zaɓe tana nufin cewa aljama'atu tuhtaru minhumur rijal, wasu gungun jama'a ne amma wakili ake so daga cikinsu. Don haka wannan jama'a za ta taru ta kafa wasu ma'ayir ɗinta, parameters, wasu maƙayis ɗinta, wasu abubuwan da za ta lura da shi wajen zaɓen waye ya kamata ya wakilce mu a cikin al'umma. Malam yake mana to ita kalmar zaɓen nan ta nuna mana cewa zaɓe wani abu ne da yake da juzur a rayuwar ta ɗan adam, saboda ba zai yi kullum a ce ko riga ka sa yau ka sa farar riga, in an tambaye ka meye dalili baka sa bulin riga ba, kana da dalilin da zaka bayar. So wannan wani abu ne da fitira ce ta ɗan adam ya zaɓi abu. Zaɓen wani lokacin yakan yi shi ne fi aglabil ahayin, yakan yi shi ne a abun da ya fi masa alkhairi a rayuwar shi. To shi zaɓe a matsayi a mahanga ta, afwan, na yi tsallake, bari koma da mu baya, na tsallake ta'arifin siyasa a fil istilah. Ita siyasa fil istilah tana nufin ismun lil ahkami wat tasarrufat allati tudabbiru shu'uni ad-dawlati fi ad-dakhili wal khariji wafqa al-qawanin. Wani irin tsari ne ga hukunce-hukuncen da mutane suka zauna suka tabbatar da shi, wanda ake amfani da shi wajen gudanar, wajen tsatsara, wajen zartar da abubuwan da daula za ta yi amfani da shi a cikin gida ne ko a waje ne, kuma wannan abubuwan da aka zartar ɗin suna kan tsarin dokokin da mutane suka yarda da shi. Idan tsarin musulunci ne, dama an san tushen mu Qur'ani ne da hadisi. In kuma a'a, tsari ne irin wannan da aka kawo mana, to su ma wanda suke gwamnati suna aiki ne da tsarin constitution. Shi yasa lokacin zaka ji wani ya kai gwamnatin tarayya ƙara kotu cewa ta saba wa tsarin mulki a waje kaza da ta ɗauka za ta ba ne. Wannan duk wani abu ne da muka yi ittifaki da shi, za mu yi aiki da shi. To wani lokacin idan shari'a ce ta musulunci, tsarin siyasa yana nufin ka samo hujjarka ne alqur'ani ko a hadisi ko ijma'i ko kiyasi ko kuma wata ka'ida da malaman usul suka zauna suka gina ta. Amma lafazin siyasa yacce muka ji shi a harshen Larabci, har wani mawaƙi yake cewa fa baina nasusun nasa wal amru amruna, daidai lokacin da muke jagorantar mutane kuma al'amarin al'amarin mu ne, mu ne dai da mulkin. Kalmar kawai da nake nema a wannan baitin ita ce fa baina nasusun nasa, muke jagorantar mutane. To kalmar siyasa bata zo a cikin Alqur'ani bi hazal lafz ba, lafazin siyasa, amma ta zo da kalmomin da suke nuna Alqur'ani ya yi amfani da su. Kuma idan ka dubi siyaƙinsa a cikin ayar, zaka gane cewa Allah ya bawa mutum mulki ne, Allah ya baka dama ne, ta'amuru wa tanha, Allah ya baka damar gudanar da mulki ne, Allah ya baka ƙarfin zartarwa ne. Don haka ta zo da ma'anoni kusan guda bakwai ko fiye a cikin Alƙur'ani. Na farko dai akwai alhukumu, ta zo da matsayin hukunci, cewa an baka hukunci. Wa atainahu alhukma sabiyya, mun bashi hukunci, an bashi sai ɗara ne, zai iya cewa a yi ko a bari, Annabi Yahaya alaihi salam. Wani lokacin tana zuwa alhikima. Idan ka karanta ayar da ta zuwa kan Taluta, ya zo wa atainahu alhikmata. Ko alarammomi, in dai ba na manta ba, ku yi haƙuri, ban haddace Qur'ani ba. Akwai maganar hikima, an ba shi mulki da kuma hikima, shine as-sadara wan nufus, ka samu iko, executive power nan da Allah ya bayar ba a bar wasa bace. To wannan ta zo a cikin Alqur'ani. Wani lokacin tana nufin al-khilafa, a sanya ka ka zama wakili. Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai an sako Annabi Adamu ne dan ya zartar da dokokin Allah a nan bayan ƙasa. Siyasa ce, shugabanci ya zo yi. Wani lokacin tana nufin al-mulk, qul allahumma malikal mulki. Kaji ma sunan ya fito, mulki. Ƙarfin mulki Allah ya ɗauka, ya tsakuro daga ƙarfin mulkin shi ya ba wa ɗan adam. An zaunar da kai a bayan ƙasa kana jagorantar al'umma. Wani lokacin yana nufin wilaya, wani lokacin yana zuwa albai'a, kawa mutum mubaya'a. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ai sahabbai sun taru sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ne, don aka sun ƙara mai ƙarfi ne akan ƙarfin da Allah ya bashi. Wani lokacin kalmar siyasa tana nufin al'ahad, alƙawari. Wa awfu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Ka shiga wannan ofis din ne da alƙawarin za ka yi aiki iri kaza kaza. To al'ahada anan alƙawari ne, ana tuna maka ka je ka zartar da wannan aikin. Wani lokacin kuma yana zuwa ashir'atu wal minhaj. To mu dawo nan bayan ta'arifin al-intikhab istilahan. Yanzu al-intikhab lughatan, al-intikhab istilahan a ilimin shari'a, idan an ce menene zaɓe, Dr. Fahad al-Ajlan yana cewa tariqatun yakhtaru fiha al-muwatinuna aw ba'dhum man yardawna wa yatawassalu min khilaliha litahdid al-mustahiq lil wilaya aw al-muhimmati al-muntakhab fiha. Dr. Fahad al-Ajlan yana cewa zaɓe wata hanya ce da 'yan ƙasa suke zaɓen wanda zai wakilce su, ko dukkansu su fito zaɓe ko kuma wasunsu su fito zaɓe. A yanzu a ihsa'iyat, a statistics da hukumar zaɓe ta ƙasa take bayarwa, yawan mu ya kai mutum miliyan 200 da motsi, amma wanda suka cancanci su kaɗa ƙuri'a da ƙyan in sun cika miliyan 60. Kaga wannan kenan an samu wakilci ne. Ta ina wakilcin ya zo? An ce sai wanda ya shekara 18 fama fauka shine yake da damar zaɓe. Kaga ashe musulunci ya tabbatar mana da wannan tsarin. Kayan mu ne aka ara, sai aka canja mai riga, aka dan mai wani kwaskwarima, sai ana nuna mana bakon abu ne. Wallahi kayan mu ne na cikin gida. Malai ya ce man yardauna, wanda suka yarda da shi, kun yarda da addinin shi, kun yarda da hankalin shi, kun yarda da gaskiyar shi, kun yarda da mutuncin shi, kun yarda da asalin shi, kun yarda da nasabar shi, shi za ku zaɓa ku tura. Wa yatawassalu min khilaliha li tahdid al mustahiq lil wilaya, kuma ta hanyar zaɓe ne kuke iya defining, kuke iya iyakance, kuke iya ta'ayinin waye zai je wakilce mu a karamar hukuma, waye zai wakilce mu a jiha, waye zai wakilce mu a ƙasa majalisar wakilai, waye zai wakilce mu a ƙasa a majalisar dattawa, waye zai zama dan gwamnan mu, waye zai zama shugaban ƙasar mu, waye zai zama sanatan. Duka wannan abu ne da musulunci ya wannan tanadin. Shi kuma Dr. Mustapha Suba'i yake cewa falintikhabu huwa ikhtiyarul umma liwukala'i yanubuna anha, liwukala'a yanubuna anha. Shi zaɓe shine al'umma ta zaɓi wasu wakilan da za su je su wakilce ta. A tsarin Najeriya akwai ƙaramar hukuma, akwai jiha, akwai matakin ƙasa. So idan muka zo a unguwa, a ward, gunduma, muka zaɓi wane, ya nuna kenan muna bin ƙa'ida ce ta musulunci. Don ba zai yi duka mutanen Sarkin Garba Ɗahon nan dukkan ku ku taru ku tafi local government ku ce kun zo wakiltar Garba Ɗaho ba ne. Ba zai, dole mutum ɗaya za a tura. Ba zai yi dukkanmu da muke tare a ƙaramar hukumar Jos, kowa gobe da safe ƙarfe 7, ƙarfe 8 na safe ya tafi ƙaramar sakatariyar Jos ta Arewa ce zai shiga ofis ɗin ciyaman, shine ciyaman ba. Yana jin 'yan sanda har sai sun gaji da kama mutane, za a samu tashin hankali. So a musulunci akwai wakilci, akwai wakilci. To shine malam yake ce mana ana nufi shi zaɓe a ba ku dama ku zaɓi wanda za su wakilce ku, sawa'un a majalisar shura ne ko da a tsari ne na addinin musulunci wanda ba jam'iyyun siyasa. Akwai majalisar shura inda ake zaɓen dattawa masu hankali, masu shekaru, masu addini, masu ilimi, su wakilci matasan cikinsu, su wakilci samarin cikinsu, su wakilci yaran cikinsu. Idan aka samu a anguwa kaza an samu dattijo ɗaya da kuka yi ittifaki, sai wakilce ku a majalisar shura. Majalisar shura an zo zartar da wani hukunci, shi shugaban al'umma zai kira su ya zaunar da su.
Kamar dai ya ce shugaban ƙasa yake da ministocin shi, ko ya ce shugaban ƙasa yana son zartar da wani abu sai ya turo majalisar wakilai. Duka wannan tsari ne na gidanmu, ƙwace mana aka yi, aka kawo mana shi da wani suna. Malam ya ce mana to irin wannan tsarin na ku zaɓi wakilanku, ku tura su akan wasu ma'ayir, wasu gaɓoɓi, wasu abubuwa da kuka yi lura da su, kuka tsaya a kansu, kuma kun yi iya iyawarku ne tsakaninku da Allah. Wannan abun shine abun da yau siyasa demokaradiyya al-mu'asira fil qarn al-wahid wal 20 abun da ta zo tana kwaikwayo kenan. Wallahi alazim, kayan gidanmu ne aka cire, aka je aka canja, aka sa musu kala, aka dawo mana da su. To sai gaba ta uku da takarda ta za ta kalla shine mashru'iyyatul intikhab wa adillatuhu min al-qur'ani was sunnah. Shin in ka ce ba za ka yi zaɓe ba, asalin da shi musulmi ɗayan biyu, ko an halatta maka abu ko an haramta maka abu. Akan haka addinin musulunci ya ginu. Kuma in ka ƙura ido, in Allah ya sa ka gano hikimar da aka halatta maka yin abu, fa ni'ima. In ma baka gano ba, umarni ya zo daga Allah, umarni ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, umarni ya zo daga sauran masadir tashri'il islami na cewa wannan abun haramun ne. To wallahi ko baka gano falsafa wara'a tahalilihi ba, baka gano dalilin da yasa aka ce maka abun halal ba ne, dan Allah ka bashi. Idan aka ce maka wannan abun haram ne, in ka gano hikima haramta shi fa ni'ima. In ma baka gano ba, tunda shari'a ta ce abun nan haram ne, a bashi, a bashi kawai, shine zaman lafiyarka. Kar ka ce za ka yi wayo ka ɗau halal ka tsoma shi a gidan haram, ko haram ka tsoma shi a gidan halal. Abin da yasa na kawo wannan gabar, wasu kamar sun ɗan fusata. Akwai wanda suke rantsuwa ba za su ƙara zaɓe ba, saboda a tunaninsu zaɓen kawai dokokin ƙasar mu ce Najeriya ta tabbatar da shi. Shi yasa ne ya ce zan kalli tabarau, shin akwai zaɓen ma a musulunci? Idan akwai kuma yanzu ka ce ba za ka yi ba, me za ka wa kanka illa? Shi yasa na ce zan hangi nan. To wannan wajen na masa shimfiɗa ne da maganar Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya a cikin littafin shi As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya yake cewa ash-shari'atu ja'at bi tahsilil masalih wa takmiliha. Shari'ar musulunci karkaf ɗinta, karankata kaf ɗinta, in ka kalle ta, ta zo ne don ta tabbatar mana da rayuwa mafi inganci. Ba ta so mu rayu kamar tumaki, ba ta so mu rayu kamar dabbobi, ba ta so mu rayu kamar mahaukata, ba ta so mu rayu kamar abin da bai kamata a siffata ɗan adam da shi ba. Duk abin da musulunci ya ce ka yi, wallahi in ka bincika, maslahar kanka take dawowa. Duk abin da musulunci ya ce ka bari, idan ka karewa abin kallo, maslahar kanka take bayarwa. Ka je wata anguwa ta can wajen hannuna mai kafaɗa, ka ga mutumin da yau da safen nan sai da ya kwarkwati burkutu, ka ga ya cikin shi zai yi kwajaja, kan shi ya zama ɗan ƙanƙani, wuyan shi ka ga yana tafiya a haka, ba zai iya zambiya irin taka ba. Da ya haƙura ya ƙi shan wannan abin da yake sha, da ya zama lafiyayyen mutum kamar ka. Kai kuma yanzu kana ganin shi, ashe za ka gano cewa giyan nan da musulunci ya haramta maka fa dan fa'idar ka ne. Wallahi in ka sha giya, Allah ba zai cutu ba. In ka sha giya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai cutu ba. In mutum ya sha giya, wa zai cutar? Kanshi zai cutar. Za ka yi fitsari a wando, za ka yi kashi a wando, za ka dinga tambele. In ka ga tinkiya ma ka durƙusa ka ce, "Yaya, ina kwana?" Ina wayewa ɗan adam ya durƙusa ga da tinkiya ya ce mata, "Yaya, ina kwana?" Ina wayewa? To shari'ar musulunci ta zo ne bi tahsilil masalih wa takmiliha, dan ta tabbatar maka da abin da zai ba wa rayuwarka rayuwa mafi inganci a bayan ƙasa, wa takmiliha, wani lokacin kuma ta cika maka. Yanzu ɗan adam yana son attanasul, ai ka hayayyafa, ɗana, jikata, jikana, waye waye. To dan kar a baka kaman dabba, sai aka kawo maka tsarin aure. Shikenan, ba barka kana barbara akan titi ba, can layin, can layin, can layin, ko ina, ba a barka haka ba, sai aka kawo maka tsarin aure. Shikenan, auren ma har aka baka ka auri guda huɗu. Kaga an cika maka wani tsari ne da kake da buri samu na attanasul, naka hayayyafa. To haka shari'ar musulunci, in ka kare mata kallo abin da take, duk abin da ta ce kayi na alkhairi, in ka lura fa'ida kanka zai dawo. Wa ta'tilil mafasid, kuma shari'ar musulunci ta zo ne don ta raunana barna da ake yi a bayan ƙasa. Yanzu da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, kai da yau zaka je kasuwancin ka, koma wani ya je yayi kasuwancin da safen nan, ka zo jin wannan karatun, wallahi baka razana fiye da mutumin da ya je sato kuɗi jiya da daddare. Dan ana shigowa nan yanzu, inda da wani police officer zai shigo da uniform, inda mara gaskiya a cikin mu zaka ga ya sun kuyar da kai, saboda ya ebo haram. Yawa, amma halal ka je, dukiyarka ce, sana'a ce, ka ci riba baka ci riba ba, ka gode wa Allah. To kaga hikimar kanka ta dawo. Rashin zaburarka da fusga da waye waye, ka bi dokokin Allah ne. In aka ganka kana zabura, kana ɓoye ɓoye, kana shiga burtu, kana canja kama, ka saba wa dokokin Allah ne. To shari'ar musulunci ta zo ne ta'tilul mafasid, don ta raunana barna.
Wa taqliliha bi hasbil imkan, in kuma bata barnana ta, bata bata ta gaba ɗaya ba, to alal aqalla za ta, inji Bature ya ce, za ta reducing ɗinta to the barest minimum, za ta karanta ta a samu bai wuce kashi 3 zuwa kashi 5 ba a cikin 100. Amma da yadda Allah kashi 90, 95 duk shari'ar musulunci tana rusawa. Malam ya ce mana wa tulubiha tarjihu khairil khairaini. Abinda shari'ar musulunci take samar wa ɗan adam shine za ta zaɓan masa mafi alkhairin abu guda biyu. Abu guda biyu duk suna da alkhairi, amma shari'ar musulunci sai ta zaɓan maka mafi alkhairi. Sallah, nassoshi sun tabbatar in kai sallah kai ɗaya ladan ka ɗaya, in kai jam'i ladan ka 25 ko 27. Sai shari'a ta nuna maka ka zo ka yi a cikin mutane. Kaga sallah kai kaɗai ka sauke faralinka, amma ladan ka yayi me? Yayi ƙasa. Sallah a jam'i fa ka sauke faralinka, amma ladan ka me? Yayi sama. Kaga sai shari'a ta zaɓa maka cewa ka zo ka yi sallah a cikin jam'i, ta zaɓa maka abu mafi alkhairi kenan. Dukkan su biyun suna da alkhairi, amma ta zaɓa maka wanda ya fi. To qis hadha ala baqiyati al ibadat, ka qiyasta wannan duka sauran ibadu da ake gabatarwa. Idan lam yakun yajtami'a jami'an, in dai ba zai yiwu a ce da ladan wanda ya sallah shi ɗaya da ladan wanda ya sallah a jam'i duk ladan su ɗaya ba, to shari'a za ta nuna maka ka je ka yi wanda ya fi ladan, wanda zai ƙara maka mutunci da girma da daraja idan Allah. Wa daf'i sharri sharraini, kuma shari'a ta zo ne don ta tuɗe sharrin abu mafi sharri guda biyu. Abu mai dukkan su sharri ne guda biyu, to shari'a in ta zo sai ta ture maka mafi sharrin shi. Yanzu irin misali da na kawo, shan giya, ai kaga tozartar da dukiya ce, ka je ka sai abin da zai cutar da kai. To amma da a ce ma masifar za ta tsaya iyakan dukiya ne da sauƙi, zai zo kuma ya taɓa lafiyarka, wanda idan ka rasa lafiyar kuma za ka kasa zuwa ka nemi dukiyar. Mun gane ai, dukiya ce an lalatar da ita. Allah ya hana mu tabziri, wala tubazzir tabzira, an hana ka tabziri, siyan giya tabziri ne. To da aka zo ka kin kuma, in ka zo kana mutum ya zo ya ci gaba da shan giyar, za ta zo ta lalace, ta hana lalata shi, ta hana shi lafiyar da zai je ya siyo abin da zai amfani da shi. Kaga an cutu. To haka shari'a take zuwa tana sa maka dokokin abin da za su hana ka shan wahala gidan duniya da gidan lahira. Idan lam yandafi jami'an, in ba za a iya tunkuɗe su gaba ɗaya ba. Akwai wata magana da aka nasabta ta zuwa wajen Imam Malik dan Anas, yana cewa shari'ar musulunci fa in ka kare mata kallo, dukanta tana zuwa ne limasalihil ibad, in ba a cikin abubuwan da suke yi as-thawabit ba. As-thawabitu su ne abubuwan da ba za su taɓa canjawa ba har duniya ta tashi. Na ba da misali a baya, ba ranar da Allah zai zama guda biyu, ballantana uku, ballantana ya zama ba adadi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan as-thawabit ne. Ba ranar da za a ce ka yi imani cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah ko ‘ya'ya maza, ba zai yiwu ba. To kaga wayannan as-thawabit ne, amma sauran abubuwan almutaghayyirat ne, suna iya canjawa. Wannan abin da muke amfani da shi amsa kuwa shekara 250 babu, amma da suka zo yanzu mun karɓe su saboda mai addinin mu bai ci karo da su ba. Abubuwan zamani da muke amfani da su duka addinin bai ci karo da su ba. To ka kiyasta wannan ma akan demokradiyya. Demokradiyya akwai guba da summa a cikinta, amma idan muna shiga akwai abubuwa kuma jawanib da za su iya baka amfani a matsayinka na ɗa musulmi, su taimaki addininka, su taimaki al'ummarka, su taimake ka kai kanka. Mun gane ai. Don haka Imam Malik ya cewa kusan 9 bisa 10 abin da shari'a musulunci ta zo ne da al-istihsan, don kyautata wa musulmi rayuwarsa a nan bayan ƙasa. To Malik ya ce mana a cikin ayoyi guda biyu kawai da zan yi da istishhadi da su, Allah madaukakin sarki a cikin suratul Shura aya 38 yake cewa: walladina istajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mahalli shahid a cikin wannan aya, wa amruhum shura bainahum, al'amarin musulmai shine su zauna su yi shawara a tsakaninsu, wane wane wakiltan ɓangare kaza, wane yana wakiltar ɓangare kaza. Wani wajen Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Cikin wannan ayar cikin can Allah yake cewa a cikin ta: wa shawirhum fil amri, ya Rasulullahi, in zaka yi wani al'amari ka shawarci sahabbanka, amma fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Anan a wannan ayoyin guda biyu, har wa yau littafin as-siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya suna nan irin su irin su wanda malamai suka rubuta sama da shekara 700 da suka wuce akan ya tsarin siyasa yake a musulunci. Anan har wa yau zan sake nakalto maganar Ibnu Taymiyya inda yake cewa: faslun, yajibu an yu'rafa anna wilayata amrin nasi min a'zami wajibatid din. Ya wajaba a san cewa samar da shugabanci ga rayuwar mutane min a'zami wajibatid dini, yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amuran da addini ya ba wa muhimmanci. Bal la qiyama lid-dini wala lid-dunya illa biha. Yace kai, bal ba haka ba ma, addinin ma da kake yi ba zai tabbata ba idan ba jagoranci. Rayuwar duniyar ma da za ka yi ba za ta tabbata ba in ba jagoranci. Mu dai a nan jihar, ba zan yi ishara ga shekaru ba, Ba zan yi ishara da suna ba, amma mu yau ne ba ganau ba na maganar Ibnu Taymiyya akan cewa addinin mu ba zai tabbata ba sai an samu shugabanci, rayuwar mu ma ba za ta tabbata ba sai an samu shugabanci. Mu dai a nan jihar sai dai mu ba wani labari, sai dai mu ƙara mai. Muna da su volume volume, mujalladat, muna da su iri iri. Malam Ibnu Taymiyya ke cewa fa inna bani adama, shi dan adam da ka gan shi, la tatimmu maslahatuhum illa bil istima'i li hajati ba'dihim ila ba'd. Maslahan mu ba ta tabbata sai sashen mu ya taimaka wa sashi. Da yawa na kan ba da misali, lura da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa walau basadallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunzilu bi qadarin ma yasha. Yau inda dukkan mu da muke masallacin nan kowa akwai miliyan 20 a account ɗin shi, Allah ba za a zo wajen nan ba. In kuma an zo, wallahi ba wanda zai je da kujeran nan. Miliyan 20 ce, ni ma ina da ita. Rigar ka sai ka rasa mai wanke ma. Aka yi fakka, barin ya sakkwatanci, aka yi fakka ko kumba, wallahi sai ka rasa mai yanke ma. Motar kan ta, to miliyan 20 ne kana da ita. Vulcanizer ma yana da miliyan 20, ba zai fito aikin ba. Sai rayuwar ta mana kunci gaba ɗaya, wallahi ba za mu ji daɗin rayuwar ba. Matar ma tana da miliyan 20, ke tashi asuba ta yaki ɗora min sahur, ina da miliyan 20, je ka ɗora kayanka. Allah kuwa, wallahi rayuwar ba za ta mana daɗi ba. To sai Allah ya shugabantar da wasu akan wasu, kuma ya sa shugabanni suna buƙatar talakawa kamar ya ce talakawa suke buƙatar shugabanni. Wannan tsari ne da musulunci ya tabbatar da shi. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dhum li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. In kana kallon na sama wai ya ɗare, yana da kaza, yana da kaza, wallahi bawanka ne. Lokacin da kake bacci kake munshari, wallahi idan shi biyu. Alhaji wani ma yana ta lissafin kayan shi da waye waye, kai kana nan kana bacci. Da safe kuma ya ce, "Wane, zo ka wanke min mota," ka ce, "To Alhaji," shi kuma ya je yana baccin. Haka rayuwar mu take gaba ɗaya. To dan adam dole sashin mu na buƙatar sashi. Wala budda lahum inda al-istima'i min ra'sin. So dan haka dole idan al'umma suka taru, dole su samu wanda za su shugabantar. Dole wa za su shugabantar? Ba a wannan bakin zaka ji ba, akwai wanda za su faɗi wa za a shugabantar. Hatta qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Taymiyya ke cewa har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan mutum uku suka fita suna halin tafiya, to su shugabantar da ɗaya daga cikin su. Kaga haka yana nuna maka kenan ba daidai ba ne a ce kuna zaune ba tsarin shugabanci. Ba daidai ba ne a ce kuna zaune mutum biyu har a zama uku, kuna zaune ba wanda zai shugabanci al'amuranku. Ba zai yiwu ba. Sai wannan ya ce a yi nan, wannan ya ce a yi nan, maimakon a ci gaba sai a tsaya a waje ɗaya, a yi ni a shekara a waje ɗaya ba a tafi ba. Falwajibu ittikhadul imarati dinan wa qurbatan. Malam Ibnu Taymiyya ke cewa abin da ya wajaba akan musulmi shine su riki al'amuran shugabanci da jagoranci dinan, wani yanki ne na addinin su, wa qurbatan, da wani abu ne da zai kai su kusa ga Allah, yutaqarrabu biha ila Allah, wani abu ne da zai kai su kusa ga Allah madaukakin sarki. Wannan fa in mun yi iya namu, wanda muka tura in ya je ya juya ya rage nashi. Mu mun yi iya namu, haƙƙi ne akan mu mu tsaya mu ga waye zai wakilce mu. Wannan haƙƙi ne. Mala'ika ba zai sako ya wakilce mu ba, aljani ba zai sako ya wakilce mu ba. Waye zai wakilce mu? Mutum ne mai gaba 360 irin taka, shine zai wakilce ka. Allah ya fifita shi da wasu abu akan ka, shikenan. Fa inna taqarruba ilaihi fiha ta'atun bi ta'atihi. Lallai kusantar Allah ta hanyar zaɓen wakilan da suka dace, kana wa Allah da'a ne. Wa ta'atu rasulihi min afdalil qurbati. Haka nan kana wa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a ne, kuma da'a wa annabi sallallahu alaihi wasallam min afdalil qurbati, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su kusanta ka ga Allah. Ya zo a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama a bai'atul aqabatul ula, wanda aka yi shekara ta 12 bayan aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da a shekara ta 11 wasu mutane, na manta adadin su, ko 15 ko ƙasa da haka, suka zo garin Madina, suka nuna annabi sallallahu alaihi wasallama cewa tunda zaman garin Makka ya fara gagara ka, ana takura maka, ka dawo garin mu mana, garin Madina, lokacin ana ce mata Yathriba. Suka tafi a shekara ta 11. A shekara ta 12 sai suka sake dawowa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, suna nuna mai ka taso ka bar garin Makka nan ka koma garin Madina. Akwai darasin da za mu fitar ne a cikin nan. Annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khataba al-ansara, da suka zo mai zuwa na biyu a shekara ta 12 kafin hijira, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yakhruju minhum 12 naqiban. To ku wannan gungun jama'a da kuka zo, ku kawo mun wakilcin mutum 12. Yakununa ala qaumihim bima fihim, ku ne za ku wakilci al'ummaku. Fa akhraju minhum an-nuqaba, sai suka fitar da wakilai daga cikin su, su wannan wanda suka zo albai'atul aqaba al-ula. Tis'atun min al-khazraji, mutum tara daga kabilar Khazraj, wa thalathatun min al-Ausi, sannan mutum uku daga kabilar Aus. Darasin da za mu fahimta a nan, Kana tamman a doron ƙasa akwai wanda ya fi Annabi basira da tunani da hankali da hangen nesa? Babu. Kana tamman Annabi ba shi da ƙarfin da zai ce wane da wane da wane na zaɓe ka? Yana da shi. Amma dan me? Dan ya nuna al'amarin shugabanci al'amari ne na mutane, sai ya ba su dama. Kun zo daga wani gari, garin Yathriba, ta dawo Madina bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallama. Tunda kun zo ne wajena, to na ba ku dama yanzu, ni ba zan zaɓa muku ba, ku ku je ku zaɓo mutum kaza. Kaga zaɓe kenan ya tabbata a musulunci. Su da suka koma gefe sun zaɓi wane ne saboda shekarun shi, sun zaɓi wane saboda experience ɗin shi, sun zaɓi wane saboda kaza, sun zaɓi wane saboda kaza. Ko rayuwar jahiliya kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowace kabila tana zaɓen shugaba ne. In ta tashi zaɓen shugabanninta, na farko dai ba a zaɓen yaro mai ƙarancin shekaru ba. A zamanin jahiliya ba a zaɓen yaro, saboda yanzu nan shi in yaro yanzu ne baya ganin hancin shi ma, ballantana ya ga me a gaba. Yanzu nan zai ce a shiga kawai, ana shiga kuma sai dai ka ji karam an daki bango an haɗi. Yawwa, Allah ya kuna hadithas sinni, ba a zaɓen yaro mai ƙarancin shekaru. Sannan abu na biyu, tun a jahiliyan ma suka ce zama akwai layin tsari, dala, akwai naira a aljihun shi. E, kasan layin tsari ne, hirzi ne in ji wasu malamai. In akwai shi zaka ji kai kaɗai kawai kana ɗan ɗaga kafaɗa haka, akwai 'yan kuɗaɗe a maraka a kulle. Allah ka ba mu masu alkhairi, Allah ka ba mu wanda za mu sai aljanna ka da ita. To ko a zamanin jahiliya, shugaba kan ya zama shugaba sai akwai 'yan kuɗi, dan ba zai je ƙofar gida, "Alhaji wani, yau da Allah ya taimaka min da mudun siga ko da mudun gero zan sha" ba. Shugaba baya wannan. Ya dole shugaba ya nemi abin da zai rufa kansa asiri da shi. Sannan kuma abu na uku suka ce ya zama yana da zu tajriba, yana da experience. An yi rigima waye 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 da shi, yana da wannan experience, yana da gogewa a wannan layin, sai su shugabantar da shi tun a zamanin jahiliya. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da wannan tsarin da suke kai, ya ce wa mutanen Ausu da Khazraj, "Ku je ku kawo mana wakilai daga cikin ku." Dr. Muhammadu Salati yake cewa za mu iya lura annan Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yu'ayyin nuqaba, bai bayyana suwaye wa'annan wakilan ba, Annabi bai yi da kanshi ba. Wa inna ma taraka tariqa ikhtiyarihim ila alladhina bay'u, ya bar zaɓin su ga mutanen da suka zo ne daga garin Makka, suka zo suka same shi. Fa innahum sayakununa alaihim mas'ulina wa kufala, kuma za su zama su ne abin tambayar su, su ne kafil, su ne masu jibinta al'amuran su kenan. Kaga ashe idan mun zo mun zaɓi wani a jam'iyya kaza ko a jam'iyya kaza, muna kyautata masa zato, abin tambaya ne fa a wajen mu. Muna da damar mu kira shi, "Wani, e, yau mun zaɓe ka, wata 6 ka tafi, me ka mana? Me kake shirin mana? Me za ka mana?" Muna da wannan haƙƙin a musulunce, muna da wannan haƙƙin a kundin tsarin mulki ma, muna da wannan haƙƙin. To lokacin da ka ce ba za ka yi ba, ruwan anguwar kan ma da yake zuwa aka katsewa, za ka je ka kai wa ƙara? Ka ƙi. Kundin tsarin mulki ya baka dama ka yi zaɓe, ka ƙi. Addinin ka ya ce ka yi, ka ce kai an ɓata maka rai, ka ƙi. To yanzu baka da ruwan sha a anguwar ka, wa za ka je ka gayawa? A dakali dai ba za a baka ruwan sha ba, sai dai ka zauna ka ɓata lokacinka a dakali. In rana ta yi nan ka yi nan, in ta yi nan ka yi nan, kana ta ɓata lokacinka, wanda kuma an baka damar ka ba da taka gudumawar wajen samar da shugabanci na gari. Akwai wani gari ta can wajen hannuna mai kafaɗa, ko yau da safen nan an wa gwamnan garin addu'a, saboda namiji ne a tsaye yake. Me ya jawo shi ya kawo shi wannan kujerar? Zaɓe. Zaɓen shi aka yi, an yi primaries ya ci, aka zo general election ya ci. Yau mutanen garin, har kwanan baya an je an mai ta yi wai maganar tazarce, ya ce shi yanzu ba tazarce yake yi ba, a taya shi addu'a ya gama first tenure shi, dan ya san zai tsaya a gaban Allah ya ba da report ɗin abin da ya a first tenure. Ya ce shi yanzu ba ta second tenure yake yi ba, a bashi sai ya gama first tenure. Kaga wannan shugaba ne da ya san mecece mas'uliya. Abin da nake so mu fahimta, me ya kawo Professor Umara Babagana Umara Zulum kan mulki? Hanyar zaɓe. A sai kenan za a samu mutanen kirki in mun shiga mun yi mai zaɓe. Wanda ko ba su yi ba fa, yanzu akwai gwamnan da shi in ka ji ya fara cewa an kai hari, to wata ne ya ƙare za a biya albashi. Akwai shi a ƙasan nan, ba sai na kira ba, amma ni wallahi na sani. Ko jiya ma ya sake bada abin dariya. E, wayan an bashi dama zai je wakilci mutanensa a Senate, zai musu aikin kirki. Yanzu ya yi shekara 8 bai yi ba. Kwanan baya nake ganin wani ihsa'iyat, statistics, a hawan gwamnatin nan kaɗai ta bashi biliyan 543, amma har yanzu in ka shiga jihar ba aikin biliyan 1 guda ɗaya da zaka nuna. Me ya jawo? Rashin shugabanci na gari. Kaga yanzu kenan in a can jihar kake, ya zama maka dole idan zaɓe ya zo ku tashi ku zaɓi mutumin da zai kare muku, zai muku aiki saboda Allah. A sai zaɓe kenan ya zama wajibi. In ba haka ba kuma sai dai in matar kana naƙuda a ciki, a sa ta a wheelbarrow a tura ta, za a kai ta asibiti. In an je asibitin a ce ba magani. Mala ya ce wal aula, abin.
Abin da ya fi an yaktara al-insan man yakfuluhu wa yaqumu bi amrihi, mutum ya zaɓi wanda zai zama masa wakili a ƙaramar hukuma, a anguwa, gunduma, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa, a dukkan matakan zaɓe. Wa haza amrun shura, malai ce mana wannan wani abu ne da ake yi a matakin shura idan tsarin musulunci ake gabatarwa na tsarin shugabanci. In ma babu, mu tsarin kundin mulki ya bamu, kuma bai ci karo da addinin mu ba, dan za mu iya musuluntar da demokradiyyar nan fa. Eh, abin da ya samu muka ki musuluntar da ita, mun ki shiga cikin ta ne. Muna mata kallon alkabus ne ko kawabis, muna mata kallon dodorudo. Jazakumullahu khair. Muna mata kallon dodorudo ne daga nesa, muna ga cewa a'a, abu ne da in mun shiga za a samu waye waye, saboda wasu dalilai da zan faɗa nan gaba insha Allah. Wa arada Rasul sallallahu alaihi wasallam an yumarisu shura min khilali ikhtiyarihim nuqabaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mutanen Ausu da Khazraj ya koya musu. Kun san shi malami ne. In kana neman malami, teacher, educationist, psychologist, economist, political scientist, duk wani abu da kake nema, in ka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sun waura ta kuri, an je ƙarshe. Ya an je duk abin da kake tunani, an je ƙarshe. Zaka ce har computer science, har gaban computer science an je ƙarshe in ka zo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan a computer science in ka je kai ƙarya, to ka saba wa manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ce iyyakum wal kadhiba, shikenan. Eh, computer science ga ta a hadisin Annabi, wanda ƙarya, kar ka je ka taba wani program ya ƙara figures ko ya rage wa wani dan baka san shi, kar ka yi wannan. Gaba ta huɗu, kusan ta ƙarshe, shin wani tsari musulunci ya bi ne? Shin wai zaɓen nan haƙƙi ne ko wajibi ne? Na'am, zaɓe haƙƙi ne ko wajibi ne? Haƙƙi dai wani abu ne naka wanda kana da ‘yancin ka karɓa ko kar ka karɓa. Wajibi kuma wani abu ne da aka tilasta maka sai ka yi. Yanzu yau in na ƙi cin naman kaza, haƙƙina ne, kuma shari'a ba za ta kama ni ba. Amma da zan ƙi yin azumi fa, shari'a za ta kama ni da gangan. Saboda me? Azumi wajibi ne a kaina. Mun gane ai. To yanzu zaɓe za mu zo mu ɗora shi ne a mizani na shari'a. Haƙƙi ne a kanka kai kaɗai da in ka ga dama za ka sari yadda shi ba za ka yi ba, ko kuma wajibi ne a kanka? Yanzu bayanin da za mu yi kenan gwargwadon iko. Ku tani da addu'a Allah ya sake harshe na faɗa abin da na rubuta. Haƙƙi wani abu ne da naka ne, kamar ya ce na faɗa. In na ga dama an jima in je in siyo kaza mai ɗawafi ko ban ƙararriya in ci, wannan haƙƙi na ne. In ba ni da kokobo, in haƙura da abin da na kawo gida ɗazu, a yi miyar ba nama a ci in ci, wannan haƙƙi na ne. In na ga dama ma na soya kazar, an soya min an ajiye, in na ga dama in ƙi ci, me likita ya hana ni ci, duk wannan haƙƙi na ne. Amma a ce yau in ce ba zan yi sallan magariba ba, Allah ya tsare, ko isha, ko ba zan yi azumi ba, wannan wani abu ne wajibi da aka ɗora min. To don haka auna zaɓe cewa haƙƙi ne a kanka wanda kana da ‘yancin ƙasar yadda shi shari'a ba za ta kama ka ba, ko wajibi ne, abu ne wanda dole ne kai, wanda idan baka yi ba shari'a za ta caje ka. Mala ya ce mana fi hada sadat zaharat iddata ara fiqhiyya. Abun wannan gabar akwai ra'ayoyi manya-manya guda uku na malaman fiqhu. Na farko dai sun tafi ila anna lintikhabata haqqun shakhsiyyun. Wasu sun ce zaɓe wani abu ne kawai, wani abu ne, haƙƙi ne naka, kamar yadda kundin tsarin mulki ya faɗa, right ɗinka ne ka zaɓa ko a zaɓe ka, wani haƙƙi ne naka. In yanzu yau ban fito neman kansila a wata jam'iyya ba, ba wanda zai zo ya kama ni. Misali, idan na ce ba zan fita in yi zaɓe ko primary election ko general election ba, wannan wani haƙƙi ne nawa, ba ruwana. Misali, wannan shine ra'ayi na farko. Wa dhahaba akharuna ila annahu wazifa. Wasu ra'ayi na biyu kuma suna cewa a'a, zaɓe wani aiki ne, kamar wani civic responsibility ne da aka ɗora wa kowa, matuƙar ka balaga, doka ta tabbatar cewa dole sai ka je ka yi zaɓe. Wani abu ne da aka yi ittifaki cewa dole mu sai mun je mun yi. Wazifa nan ba ana nufin aikin gwamnati ba, a'a, wani abu da aka yi ittifaki cewa dole mu ne sai mun je mun yi, saboda ta dalilin shi ne za a samu mana da shugabancin da zai ba mu titi da izinin Allah, ya ba mu ruwa, ya ba mu wutar lantarki, ya ba mu tsaro, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Wannan wani abu ne wazifa, wani abu ne da tsari ya baka ka je ka yi. Shine wannan ra'ayi na biyu. Wa ra'ayin thalis ila annahu sultatun qanuniyya. Ra'ayi na uku kuma, galibi democracy ba sa practicing wannan, kamar irin tsohuwar Rasha, wanda duka mutane suna da hannu a tafiyar da gwamnati, duk abin da ka samu na gwamnati naka ne, ba kamar tsarin demokradiyya ba. A demokradiyya sai an baka. To wasu suna ga a'a, wani tsari ne da dokar ƙasa ta tabbatar kawai dole ne sai ka je ka yi, har in baka yi ba sai an je an kama ka. Wayannan su ne ra'ayoyi guda uku na malaman fiqhu akan cewa menene hukuncin zaɓe. Amma.
Fiqhiyyan, malai ce mana, amma ta ɓangaren in mun auna shi a ma'auna ta malaman fiqhu, kuma mun san waye malaman fiqhu. Fa idza tabarna al-intikhaba haqqan, fa inna sahib al-haqq yajuzu lahu at-tanazul an haqqihi wa adamu mumarasatihi. In an ce haƙƙi ne da ya rataye akan ka kai kadai, to abu ne da zaka iya yi, zaka iya bari, wannan kana da yanci, shari'a ko ba za ta kama ka ba. Wa idza atabarnahu wajiban, idan muka ce kuma a'a, zaɓe abu ne da yake tilas a shari'a sai ka yi, fa innahu la yajuzu lil mukallafi tarkul wajibi, bai halatta ga baligi ya bar zaɓe. To a ina zaɓe yake zama wajibi? Ita ce tambayar da ya kamata mu yi ana. فالسؤال يطرح نفسه مرة ثانية: هل الانتخابات حق أم واجب؟ ظهر جليا أن التكليف الفقهي باعتبار الانتخابات حق واجب يتعلق بموضوعه. Inda zaɓe ya zama wajibi yana ta'allaka ne da inda ake yin zaɓen. A ƙasar mu ta gado dai, wa zaɓe ya zama mana wajibi. Tun yanzu muna ganin barazanoni, ba barazana guda ɗaya ba, barazanoni ga addininmu, barazanoni ga rayuwarmu, barazana ga iliminmu, barazana ga kasuwancinmu, barazanoni da yawa wanda idan ba tashi muka yin ba, wallahi kana bacci a ɗakinka, baccin ma sai ya gagare ka. Idan mai rayuwa a wannan ƙasar yana ya ga wannan abin iyanan. To don haka yunkurin samar da rayuwa mafi inganci, yunkurin ba da kariya wajen tsaro, yunkurin samar da lafiya mai inganci, yunkurin samar da ilimi mai inganci abu ne da dukkanmu na hannu shuraka a fihi, dukkanmu mun yi taruwa a ciki. To tunda ko mun yi taruwa a samar da rayuwa mafi inganci, to kenan ya zama wajibi akan mu fita mu yi zaɓe. Dan ba zai yi ka je ka zaɓi mutumin da bai san mutuncin kanshi ba, ballantana ya san mutuncinka, kuma kana zaune a gida kana tunanin ya kawo maka roman demokuraɗiyya. Mun gane me na faɗa? Shi fa bai san mutuncin kanshi ba, ballantana ya san mutuncinka. Akwai wanda yanzu in ka gifta ya ganka da riga da hula, wallahi kallon ka yake kai mutum mutumi ne, kai ba mutum ba ne. To in ka tura shi ya wakilce ka, ya za ku kare? Yana kallon ka fa dama kai ba mutum ba ne, yana gani ma kuskure aka yi kake rayuwa a inda kake rayuwan nan. To idan ka zo ka tura shi, ta ina za a kare yanzu? Kana tunanin zai ga wani haƙƙinka a matakin ƙasa ya ɗauko ya kawo maka inda kake? Ai wanda zai ɗauko maka abunka daga wani waje ya kawo maka inda yake, mutum ne da itarafa bika shakhsiyan wa insaniyan, ya yarda kai mutum ne, kai ɗan adam ne, ka cancanci wannan abun. Shi ne zai yi tunanin, a to na ga abu kaza, bari in ɗauko in kawowa ne. Wanda bai dada wannan ba ma, ai ba a zo wannan gabar ba. Shi tunani ma zai yi, ya za a yi maka tashi ka tare mai wajen shi. Wajibcin zaɓe yana ta'allaka ne da darurar da take ta'allaka da shi. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Larurar da ta sa ake yin. Yanzu akwai mazaɓin da a garin nan in ka ga dama kar ka je ka yi zaɓen kansila, saboda duk wanda suka fito ɗin duk naka ne. Duk wanda suka fito ɗin ba wanda zai cutar da kai. Duk wanda suka fito ɗin sun san mutuncinka. Amma akwai inda in aka matsa kuma a dole ne fa ka tashi ka je ka yi. Kuma ko a anguwar kunne da yake ku ya ku ne, akwai wanda ɗan dandi ne, kun san shi, sai ga mutumin kirki ya fito ana sallah kamsu salawati da shi, kai ka san wa ya kamata ka je ka zaɓa. Wannan ya san mutuncin Alƙur'ani, wannan ya san mutuncin ilimi, wancan shi kuma in ya je fati zai je yana haɗawa 24 hours, ana shan giya, ana shan wiwi, ana rawar taɓa kaka. Ko da a anguwa ɗaya ne dukkansu suna sallah, kai ka san wa ya kamata ka zaɓa. Saboda in aka samu wakilin ka ɗan rawar taɓa kaka ne, kuɗin da ƙaramar hukuma za ta ware a zo a bada magani a asibitin ku na anguwa zai kwashe je ya rawar taɓa kaka. In ƙaninka ko mahaifiyarka ko kakarka ba ta da lafiya, ta zo asibiti ba magani, wa ya jawo? Da hannunka a ciki. Ashe zaɓe ya zama wajibi mu yi. Fa in kana lintikhabu li iqamati wajibin shar'iyyin, malai ya ce mana idan zaɓen nan dan tabbatar da wani abu ne na wajibi a shari'ance, kana lintikhabu wajiban shar'iyyan, zaɓe ya zama wajibi ne na shari'a. Ɗazu na yi wata magana zan maimaita. Mu a nan jihar Filato fa mu sai dai mu ba wani labari. Allah ya taimake mu a 'yan shekarun baya. Allah muna ƙasƙantar da kai, muna tawadu'u, Allah muna tawassuli da wannan azumin naka. Allah shekara mai zuwa Allah ka kawo mana wanda zai ɗora inda ake nan. Wannan zaman lafiya da ka ba mu ya Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana. Amma shekarun baya fa labarin ba haka yake ba. Yau to tunda ba labarin haka yake ba, ta hanyar ƙuri'a Allah ya taimake mu da rahamar shi, ya lulluɓe mu da rahamar shi, muka samu canji. Ashe kaga kenan mun yi wayan mun gano cewa zaɓen nan fa yana da alfanu, fita a yi shi shine maslahan mu. Ka bar maganar wane ya cinye kaza, bar wannan maganar. In ya cinye to ka kalli barnar da idan baka zo ka yi musharaka a harkar zaɓen ba, wace barna zai haifar maka? Wancan cin akan shi zai tsaya, wannan barnar kuma za ta zo ta shafe ka.
Za ta shafi ɗanka, za ta shafi ƴarka, za ta shafi mahaifinka, za ta shafi mahaifiyarka. In an je asibiti ma magani fa, ko da kuɗinka ka rasa maganin. In ka je asibitin kuma in aka samu maganin fa fake ne, saboda ba ku da hukumar da za ta tsare muku a samun muku magani mai kyau. Duka kalli wayannan ma'ayir din, duka wayannan lungunan ka dinga hararo su. Kar ka kalli wane yayi barna, kar ka kalli wane ya sace mana kuɗi, kar ka kalli wane ya gina sabon gida mun zaɓe su, da ajiye wannan a gefe. Ka kalli consequences din in baka yi zaɓen ba, me zai haifar? Kila wannan yanzu da kake cewa ya ɗauka za ya ɗauka za ɗin, kila nafila ne akan wanda zai zo nan gaba, akan wanda zai zo nan gaba. Malam ya ce mana to wa illa fala, in kuma abun ba wajibi ba ne shikenan. Wa alaihi yaduru hukumul intikhabat ala aqsamil hukm shar'i jami'i. Haka nan malaman usul da malaman fiqh suka ittifaqi, zaɓen yana lura ne, ana kallon larurar da za ta sa a yi zaɓen ne. Wani lokacin yana zama wajibi saboda tsayar da wajibi, kaman ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Hurairah yake cewa idza kana salasatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan mutum su uku ne, dole su shugabantar da guda ɗaya a cikin tafiya. Malam Ibnu Taymiyya har wa yau ya kawo wani karatu wanda an ce mun saura minti 10, ba zan tsaya in kawo shi ba. Zan tsallaka in tafi khatima, dan khatiman akwai wani abu ɗaya biyu da nake so mu tattauna insha Allah. Khatima take cewa daga abin da mai magana ya gabatar, ina kyautata zaton mun gamsu cewa ya wajaba mu tashi mu shiga zaɓe, ya wajaba mu tashi mu shiga jam'iyyun siyasa, mu fito mu zaɓi na kirki na gari. Wannan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, za ku karasa da shi rasulullah, wanda kana da yaƙinin da yardar Allah ko baya na kalmar shahadan zai kare maka mutuncinka a wani waje. Dan akwai wajen da ba lalle ne ka samu dan uwanka mai sallah ba. To idan aka zo ba dan uwanka mai sallah, ya zaka yi? Sai a cikin sin sai ka duba waye gwanda gwanda, waye yadda da cewa kai mutum ne, waye yadda da cewa kai dan adam ne, waye yadda da cewa kana da haƙƙi a wuyan shi, waye yadda da cewa yana da haƙƙi a wuyanka. Sai ku je a samu huduna, sai a samu wani level playing ground, sai a zauna a yi zaɓen tare. Lallai shi addinin Musulunci dinin shumuliyun, addini ne da ya encompassing rayuwarka gaba ɗaya, tattaro rayuwarka, aurenka, kasuwancinka, tafiyarka, baccin, komai da kake a cikin addini, wallahi tallahi akwai shi a cikin addinin Musulunci a rayuwarka. Musulunci bai bar wani ƙaramin abun da zai kai ka kusa ga Allah ba sai da ya gaya maka, bai nuna maka wani babban aiki da zai nesanta ka ga Allah ba sai da ya gaya maka wannan aiki. Kuma yana ɗaya daga cikin matsalolin da Musulunci ya kalla tun da, tun zamanin farko, ba lokacin aihuwar demokradiyyar Amerika ba. Demokradiyyar Amerika ba ta shekara 250, kai kuma yau hijirar annabinka sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, bai'atul aqabal ula an yi ta shekara ma kan afin ai hijira da shekara 2. Kaga kenan ashe kana da tarihin zaɓe, kana da tarihin zaɓen shugabanninka tun da, tun asalin tarihin da. Malai ya ce takardar take cewa lura da halin da muke ciki yanzu, an shigo mana da siyasar da Malam Abdullahi Ilori ya faɗa, sasa ya susu sa'isun masusu siyasatul garbi hiyal kabusu siyasatun tunkaru fi hasusu siyasat, ya kawo mana wannan, ya nuna mana aibinta. To lura da wannan aibin da yake jikinta yanzu, kuma ga wani tsari da aka kawo cewa wai in ana demokradiyya, ana siyasa, ɗan adam na da yanci da waye. Shin a cikin kuma daulolin da suka karɓi wannan tsari suna tafiyar da shi har da ƙasarmu Najeriya, ƙasarmu ta gado, Allah ya ƙara mata tsaro da kariya. Shin ya zama dalili kenan tunda akwai mutanen banza a cikin shari'ar nan kar musulmi ya shiga siyasa da zaɓe? Ko kuma a'a, don wani tsarin da shedan tsinanne la'ananne ya shigo da shi ya makalawa wanda suke harkar jagoranci a cikinmu, sai ya sa musu suna 'yan siyasa. A yau wannan mustalah ɗin, kana cewa mutum ɗan siyasa, almutabadar ila zihni shine yana da siffofi guda uku. Na farko makaryaci ne, na biyu maha'inci ne, na uku baya cika alkawari. To shin da wannan abin za mu gamsu cewa haka siyasa take, ko kuma za mu koma a matsayinmu na musulmi mu nazarci siyasa irin tubalin da irin turbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora ta? Wasu suna ga yau kawai in ka shiga siyasa to mutuncinka ya zube, sai ka zama makaryaci, maha'inci, mai cin amana, mayaudari, duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Wannan yanzu ya qualifying mu ce kar ba za mu shiga zaɓe ba? Wallahi bai yi ba. Al-intikhabatu tariqatun mashru'atun fil fiqh al-islami. Yin zaɓe abu ne da shari'ar Musulunci ta tabbatar mana da shi, kamar yadda muka ji a baya. Wa aksaru ma tadkhulu fi babi siyasa shar'iyya min abwab al-fiqh. Kuma galibi as-siyasatu shar'iyya tana shiga ne a babin fiqh saboda limasalihi al-ibadi, saboda maslaha ce ta bayi ake dorawa a bayan ƙasa. Sannan abu na biyu, التكييف الفقهي للانتخابات يكون بحسب ما تعلق به. Yanayin da shari'a za ta ce zaɓe dole ne a kanka ka yi ko ba dole ba ne, ya danganci da irin larurar da take ciki. A kwanan nan fa na gaya mana muna ganin barazana nau'i nau'i don goganta daga wasu da ba mu ba da suke nuna mana sun shirya tsaf A ta 2023 nan, in suka samu mulki, ga inda za su biyo mana su karya mu, su karya mu, su karya mu. Wallahi wannan walwalar da muke, akwai mutanen da bakin ciki suke yi. Dan me za a ce mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki gidan sama? Dan me zai mallaki mota? Dan me zai shiga kasuwanci iri kaza? Dan me zai zama yana aiki a waje kaza? Bakin ciki suke yi. To ya za su samu ƙarfi da sai dara da sulɗa na su daƙile mu? Shine ta hanyar shiga al-manafidh hukumiyya, kafofi na zartarwa na gwamnati. To in ka ce kai ba za ka shiga ba, ba za ka zaɓi ciyaman ba, ba za ka zaɓi kansila ba, ba za ka zaɓi ɗan majalisa ba, lokacin da za a je ana yanke hukunci a kanka kana bacci a ɗakinka, sai dai a zo a ce maka ɗakin nan naka yanzu, gidanka da kake zaune ba shi da C of O, ka tashi, filin gwamnati ne, a zo da gireda ta tura. Ya ƙwarai kuwa an yi ai. To so in kai fushi, ba zan je ba, kansilolin makareta ne, in makareta ne, eh, duk kai haƙuri. Wannan barnar da suke bata kai barnar da za ka yi in ka ce ba za ka yi cikin siyasa ba, ba za ka yi zaɓe ba. Wallahi na fula ce akan barnar da za ta faru. Dan ba ɗan siyasan da yanzu zai zo ya ce ai ƙuri'a ka yake nema, ba zai zo ya ce ka tashi a gidanka baka da C of O ba, babu. Amma idan wani ya samu kafan mulki yayi ƙarfi, dama yana jin haushin ka, zai zo ya bada takarda ce ka tashi, filin ka baka da C of O, ka tashi ka bar wajen. Saboda haka zaɓe yana ginuwa ne akan at-takyiful fiqhi, yacce larurar shi ta zo haka shari'a take kallon shi. Fa in ta'allaqa al-intikhabu bi haqqi al-muntakhabi duna ta'diyatin li huquq al-majmu'i hinaha yakunu haqqan shakhsiyan. Idan kana ga duk abin da ake ƙasa ɗaya ce, ba wanda zai zalunce ka, ba barazana akan ka, ba komai, a lokacin zaka iya cewa ba za ka yi zaɓen ba. Akwai ƙasa Koriya ta Kudu, ai Koriya ta Arewa, wane ne shugaban su dan matashin nan? Ta Kudu ce ko? To ba ta Kudin ba, ta Arewa. Koriya ta Kudu akwai jam'iyyar da ta yi shekara 45 tana mulki. Haka kawai ran nan ya ƙasar suka ce wallahi sun gaji da ganin alamarta. Aka zo zaɓe, suka ce ba za su zaɓe ta ba. Dan Allah me muka muku? Ba ruwan sha suka ce akwai, ba titi akwai, ba tsaro, komai. Suka ce wallahi mun gaji ne kawai da ganin tambarinku, dan haka ku bari wata jam'iyyar ta zo ta yi. Kuma aka yin ƙasa suka je suka kaɗa ƙuri'a, aka samu juyin, aka samu canjin mulki daga jam'iyya mai alamar kaza zuwa jam'iyya mai alamar kaza. Su fa kenan. To ballantana mu da muke faman nan fa, mu dan nan fa, mu dan nan, Allah ka ƙara mana kariya, Allah ka ƙara mana kariya. Wayan ta'allaka bi wajibin, in kuma zaɓen ya zama maka wajibi, aw bi haqqin li majmu'in nakhibina, indaha yakunu lintikabi wajiban ala nakhibi. In zaɓen ya zama wajibi a kanka, ko kana ga a'a kai kana da kuɗin da zaka ɗau iyalinka ka kai su ƙasar Dubai ko ƙasar Saudiya ko ƙasar Jamus ko ƙasar Ingila, to ka hararo danginka da suke ƙauye, ka hararo dangin mahaifiyarka da suke ƙauye, ka hararo dangin mahaifanka da suke ƙauye, su ba su da abin da Allah ya baka. Saboda haka fitowarka ka zo ka yi musharaka a zaɓi shugaba na gari da zai kai musu ruwan sha, da zai kai musu titi, da zai kai musu abin da suke buƙata, ya zama wajibi a kanka. Mun gane fiqhul mas'alan, jama'a? Wani lokacin zaka ga eh, kai baka da damuwar ruwa ne ina da shi a gidana, kuɗin magani ne ina da shi, ƴaƴana ma ba a Najeriya suke karatu ba. To kar ka kalli kanka in kai musulmi ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. To kar ka kalli kanka, ka hangi wanda ba kai ba, dan uwanka musulmi. Yau me ribar ka? Ka ci abinci ka koshi, in mun sha ruwa kana farin ciki, makocinka ya kwana da yunwa, riban me kaci? Yau me ribar ka? Ɗanka na zuwa makaranta, ɗan makocinka yana yawo yana buge agwagin mutane, me ribar ka? Yace kake son ɗanka ya zama mutumin kirki, ka so wa ɗan wani ya zama mutumin kirki. Yace kake tunanin Allah ya rufa maka asiri zaka iya siyan lafiya da kuɗinka, to ka so wa wanda ba shi da kuɗi, shi kuma gwamnati ta ba shi lafiya da ilimi da ruwan sha da hanya. Wannan haƙƙinka ne a matsayinka na musulmi, in dai ka gamsu da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A ƙarshe, wannan mas'ala da wannan kwamiti na wa'azin matasa ya ɗauko ba baƙuwar mas'ala ba ce. Mas'ala ce da tsohuwa da a garuruwa ƙasashen musulunci an yi tattaunawa a kanta, an hange ta ta hanyar harkar lauyanci, tanadi tana da kundin tsarin mulki, an hange ta ta hanyar dirasa fiqhiyya, ta hanyar fiqihu, an kira malamai, professors, gogaggun malamai a fannin usulul fiqhi. Shin ya halatta mu shiga zaɓen nan ko bai halatta ba? Ya halatta mu je mu shiga jam'iyyun siyasa ko bai halatta ba? Duka dai mas'alar, inda mas'alar ta zo tara ta yi shine darura, inda kaken kafi ni sanin inda kake, ba sai na gaya maka inda kake ba. In baka yi zaɓen ba, me zai iya faruwa da kai? In kana ga zaka ci gaba da baccinka, sana'arka za ta ci gaba da tafiya, kana da kaza, kana da kaza, shikenan. In kana gaba in baka sa hannu a zaɓen shugabanka ba, shagonka wata ran za a zo a ce sealed, a sa mai jan sticker, a manne, a sa kwado. To in kana da wannan barazanar, to ya zama wajibi a kanka, Kare mutuncinka da kare addininka da kare al'umman musulmi ya wajaba a gare ka. Dole ka tashi ka je ka yi zaɓe. Dole mu kuma mu tashi mu shiga siyasa. Iyaka kawai kiran da za mu yi, ita hukumar zaɓe, wanda ba lokaci, an ce saura na minti 10, ko ta takarda da na ciro ta al-intikhabat fi fiqh al-islami, wani malami ya kawo wasu abin da ya kamata hukumar zaɓen kanta. Hukumar zaɓen kanta akwai ta a musulunci wallahi, ƙwarai kuwa. In ta tashi ta fitar da alƙalman da yake daidai, ba ragi ba ƙari, ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya je ya tumfurin da danna ƙuri'ar shi. In ta tashi ta daƙile masifin da kafafun sadarwa na zamani suke jawowa, kar a bari a hacking server INEC. Duk wannan musulunci ya yi shi. Musulunci ya ba da tanadin kar a bar kuɗi ya tsaka alal umuri, kar a bar cewa wai dole sai da kuɗi zaka zama shugaba. In aka ce dole sai da kuɗi za a zama shugaba, to ɗan iskan cikin kuma zai zo ya zama shugaban ku. Saboda me? Yana da kuɗi. Saboda haka shugabanci mutunci yake so, shugabanci addini yake so, shugabanci mutuntaka yake so, shugabanci tsayuwa yake so, shugabanci yana son mutumin da ya san menene shugabanci, saboda mas'uliyya ce, zaka je ka tsaya a gaban Allah. A daidai wannan matsaya nake ƙara bawa masu sauraro haƙuri cikin abin da na gabatar cikin awa 1 da minti 7. Idan sun ji kuskure, kuskuren daga gare ni ne. Allah ya fi mana kurakuran mu gaba ɗaya. Abin da aka ji na daidai kuma to daga Allah ne, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Malamai da aka tura tafsiri kusa da nesa, Allah ya lankwanta alkhairi a harsunan su cikin gida da waje. Allah ya kai su inda za su je lafiya, Allah ya dawo da su lafiya. Iyalanmu Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya da mu da su. Wannan ibada da muke a wannan wata mai alfarma, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mu a cikin bayin shi da za mu dace a cikin wannan wata. Wannan majalisa ta matasa da kullum suke kyauta da zato a kaina, su ce a kira ni in yi kaza, to ina gaba kwamiti na wa'azin matasa. Kaman ni ma fa matashin nan ne fa, na ga ana dan abun nan ko ni ma matashin ne, baka ji tarihin aihuwata ba. Yawwa, wannan kwamiti na wa'azin matasa da kullum suke kyautata mana zato, muna fatan Allah ya tabbatar da irin wannan zato su ma a kansu da iyalansu. Ba ƙaramin nasara ba ne kullum an tashi aikin alkhairi a ce an hararo ka. E, tunda ba a hararo ka in za a je sata agwagin mutane, ba a hararo ka za a je kisan kai, ba a hararo ka za a je fasa shagon mutane, ba a hararo ka za a je siyowa ko siyar da ƙwaya, to mutum ya gode wa Allah. Wannan yabanya da Allah ya fushe ta farin Shi'a da shirka, Allah ka ci gaba da fushe ta farin Shi'a da shirka. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.